Bismillahirrahmanirrahim. Shaiɗaniyar Suruka, babi na 33. Sam ba za ta taɓa manta wannan rana ba. Cikin dakiya ta ce, "Anna, ba shi nake tunani ba." Anna ta ce, "Ƙarya kike yi. Ba za ki faɗa min damuwarki ba? Na ji kina kiran Yusuf." Sa'ada ta ɗago tana sake narkar da idanuwanta. Cikin muryar kuka ta ce, "Anna, ni ba abin da ya min zafi da shi. Kawai na tuna cikin jikina ne na fashe da kuka. Ina kiran sunansa saboda shi ya cuce ni ba kaɗan ba, Anna. Kin ga yanzu ba damar na zubar da cikin ina jin maganar ku. Sai dai na tsani abin cikin da mai cikin, da duk wasu dangi nasu." Anna ta numfasa tana murmushi a ɓoye. Ta sani ba abin da yake zuciyar 'yarta ba kenan. Ta ɓoye gaskiyar abin da ya saka ta kuka da ihu da kiran Yusuf ɗin. A hankali cikin lallashi tana buga bayanta ta ce, "Ki yi haƙuri Sa'adatu, sa'ar mata. Abin da nake so da ke, duk lokacin da kika ji zuciyarki ba daɗi, ranki na ɓaci, a madadin ki yi ta kuka kina kiran Yusuf, ki yi ta faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Da ya hayyu ya qayyumu bi rahmatika astaghisu." Wannan shine sunan da Allah ya fi so a sunayensa. Shi ma ki dinga yi ko da sau 100 ne a rana, kin ji auta? Sa'adatu ta jinjina kanta. Anna ta ce, "Yauwa, Allahu ya yi miki albarka. Tashi maza ki yi wanka mu je ki raka ni gari." Sai Sa'ada ta gyaɗa kanta. Anna ta kama ta ta miƙe. Har ƙofar bathroom ɗin ta raka ta. Garin banza a farau-farau ɗin banza yake farawa. Naija. Lokacin da su Lubna suka fita daga gidan Murja da Mahmud ya fatattake su, hotel ɗin da Lubna take suka nufa, cikin motar Saratu. Suna dariyar mugunta, har suka isa can. Yau Lubna cikin farin ciki take, zuciyarta fara tas, sun yi wa Murja tonon asiri. Saratu tana shiga cikin hotel ɗin bayan ta yi fakin ta fito. Lubna ta fito tana dariya ta ce, "Sara, wai da me za ki yi wajena da kika biyo ni hotel? Tsabar mugunta ko?" Lubna ta ƙarasa maganar tana kallon Lubna. Saratu har yanzu dariya take. Ta gyara hijabinta ta rufe fuskarta ba ta ma Lubna magana ba. Sai da suka shiga room ɗin da Lubna take saman bed Saratu ta faɗa tana dariya ta ce, "Ashe Murja na da kunya? Dubi idanu yanda suka mata. A rada har da fitsari na ga ta saki tsabar tashin hankali." Lubna ta shiga tuɓe kayan jikinta tana jifa da su ta ce, "Ai ni kan alhamdulillahi buƙatata ta biya. Na rama irin cin fuskar da ta min. Bari na yi wanka na zo na kira a yi min booking ticket na wuce jibi." Ta faɗa tana ɗaura towel. Saratu da ta ƙura Lubna da idanu kamar za su faɗo ta haɗiye wani irin yawu. Tana lasar baki ta yi wani irin tashi ta miƙe tsaye. A kan bed ɗin ta riƙo towel ɗin da Lubna ta ɗaura. Kamar za ta yi kuka ta ce, "Don Allah Lubna, ki yi haƙuri ki kashe min ƙishirwar da take damuna. Wallahi tun ran da na fara ganin ki na ji ina son ki, ina son kasancewa da ke. Wallahi shi ya sa na jajirce kar Murja ta cutar da ke. Tunda tafiya za ki yi, ki taimaka ki zo mu tafi gidana. Mu mori junanmu cikin kwana 2n da suka rage miki a ƙasar, please." Ta faɗa idanuwan tana cikowa da hawaye. Ta shiga cire mata towel ɗin. Lubna jin Saratun ta raba ta da towel ɗin jikinta ta fara shafa ƙirjinta. Tana kai hannayenta duk inda ta ga dama. Tana lasar fuskarta zuwa ƙasan wuyanta. Sai ta yi saurin ture ta tana girgiza kanta ta ce, "Saratu, ba na jin feeling, baki ɗaya ma ba ni da natsuwa. Ke ni a yau ma na ji na tsani harkar nan, kalli fa irin tonon sililin da muka yi wa Murja. Shin anya mun kyauta? Wallahi duk abin nan ina son ta fa." Saratu ta ce, "Don Allah ki bar ni na kashe wutar da ta kunno min, daga baya za mu yi maganar, please." Ta faɗa tana hankaɗa Lubna a kan gado. Ita ma ta cire kayan jikinta. Ta bi ta ta danne ta fara yi mata wani irin bala'in rikitaccen wasa, wanda ya saka Lubna kasa jurewa ta biye mata suka fara aikata masha'arsu, iya son ransu. Ashe abin da ya faru lokacin da Saratu ta yi fakin a hotel, a kan idon mijinta wanda ya je gida ba ta nan. Ya kira ya fi sau 20 ba ya samun ta. Ya kira gidansu an ce ba ta zo ba. Sai kawai ya ɗauki motarsa ya wuce makaranta ya ɗauko Affan da Afnan, saboda lokacin tashinsu ya yi daga makaranta. A kan hanyarsu ta zuwa gida ya hango motar Saratu tana tare da wata, suna ta ƙyalƙyala dariya. Kiranta ya sake gwadawa ya ji a kashe. Ganin sun ɗauki hanyar da ba tasu ba ya saka shi bin su cikin siyasa, yadda ba za ta ankare da shi ba. Ba ƙaramin mamaki ya yi ba lokacin da ya ga sun shiga hotel. Jikinsa na rawa shi ma ya shiga. Amma da yake idanuwansu ya rufe ba ta gan shi ba. Shi da 'ya'yansa suna cikin mota. Affan ya ce, Daddy, ga Mami can, kira mana ita. Kai ya jinjina ya ce, "Ok, ki zauna na kira ta." Ya faɗa yana fita daga motar ya rufe yaran. Ya laɓe baya yana bin su sannu a hankali har ya ga ɗakin da suka shiga. Hankalinsa ba ƙaramin tashi ya yi ba. Daman Saratu tana aikata zina idan baya gari ko me yake faruwa bai sani ba. Tambayar da yake yi wa kansa kenan. Ta windo ya zagaya ya tsaya yana leƙen su. Abin da idanuwansa suka gani ne ya firgita shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ne abin da yake faɗa yana runtse idanuwansa gam. Jikinsa na rawa. Har baya gani sosai ya zaga ya nufi room ɗin. Kamar mace da miji haka ya shigo ɗakin ya iske su. Saratu tana saman Lubna ta buɗe ƙafafuwanta sun haɗe matancinsu waje ɗaya. Wa iyazu billah. Ai yana shiga bai tsaya wata wata ba ya shiga toilet ya ciko bokiti da ruwan zafi ya fito. Ya ƙi ganin su ya sheƙa masa a jikinsu. Wani irin ihu suka yi suna neman sakin junansu amma ina, matancinsu ya gama gamewa waje ɗaya ya ƙi rabuwa. Ya shiga dukansu da bokitin yana faɗin, na sake ki saki ɗaya, biyu, uku. Ba ni ba ke Saratu. Haƙiƙa kin cutar da ni, abin da kike aikatawa kenan dama, shi yasa kika ce ba za ki wajen neman abinci na ba. Ihu suke azabar raɗaɗin ruwan da ya zuba masu na cin su. Ga tashin hankalin matancinsu da ya haɗe waje ɗaya ya ƙi ɓamɓaruwa. Ga jama'ar hotel har sun fara shigowa cikin ɗakin. Duk wanda ya ga abin da yake faruwa ihu yake yana kiran sunan Allah yana ja baya. Manajan hotel ɗin ganin ana neman ɓata ma hotel ɗinsu suna ya kira a zo a kai su asibiti, a can a ƙarata da su. Kai tsaye Murja Laila Suite Apartment ta nufa tana wani irin mugun gudu da bai faɗuwa, kamar za ta tashi sama haka take tuƙin. Idanuwanta a rufe ji take a yau gwara ta kashe su ta huta. Wayarta ta ɗauki ringing ba ta da natsuwar da za ta tsaya kallon mai kiran. Sai da Alhaji Yawale ya mata kira biyar ba ta ko kalli wayar ba. Tuƙi kawai take kamar za ta tashi sama. Burinta kawai ta ganta ta iso hotel ɗin da Lubna take, don ta san a wannan lokacin suna tare. Duk yadda aka yi sun ƙulla alaƙa tsakaninsu. Alhaji Yawale wanda ya sauka Najeriya a yau cikin garin Gombe, ya so su haɗu da Murja kafin ya wuce Yola, ya so a ce sun ajiye magana. Da gaske yake son aurenta. Farfajiyar hotel Yawale ya fito ya keɓance kansa, yana shaƙar iskar da take kaɗawa mai daɗi. Yana waya da babban yayansa akan gobe yana shigowa Yola. Tana shiga hotel ɗin ta yi fakin ranta a ɓace ta fito. Kai tsaye ta nufi room ɗin Lubna. Tashin hankalin da ta ci karo da shi ya girmi tunaninta. Ganin Lubna da Saratu turmi da taɓarya sun ƙi rabuwa. Ga jikinsu ya yi jajir ya farfashe dukan da suka sha wajen mijin Saratu. Ga jama'a cike da ɗakin kowa na faɗin albarkacin bakinsa. A haka ne aka saka su gadon ɗaukar majinyata aka nufi ƙofa da su. Kunyar duniya ta ishe su. Kowacce neman mutuwarta take yi a lokacin. Saratu ta hango Murja ta zube ƙasa da bas ta runtse idanuwanta tana kuka. Ba ta taɓa jin nadama ta gaskiya ba sai yau ɗin ma. Yanzu-yanzu, ganin yacce ƙarshen irinsu yake yi a duniya. Saratu ta nuna ta ta ce, ga mai saka mu aikata duk abin da muke aikatawa. Ita ta koya mana wannan mummunar musibar kuma duk kuɗin da ake samu ita take riƙewa. Matar nan muguwa ce ta ɓata mana suna. Don Allah 'yan uwa ku saka mana ku koya mata hankali. Kowa ya juyo yana kallon ta. Zabura ta yi a guje ta nufi ƙofa ganin irin kallon da ake mata tana faɗin, wallahi ƙarya suke min ban jima da saninta ba. Ba wanda ya ƙoƙarin binta sai wani yaro matashi ɗan kimanin shekaru 23. Hannunta ya kamo ya ce, Umma kar ki damu zan kare ki. Da gani wancan so suke su cutar da ke, sharri suka ƙulla miki. Bai rufe baki ba wasu matasa suka nufo su suna jifar Murja da duwatsu suna faɗin, ku kashe ta a rage mugun iri a duniya. Ta kai su ta baro su tana neman guduwa. Murja za ta yi magana suka haɗa ido da Alhaji Yawale, wanda ya zuba mata ido cike da mamaki. Hannunta ta ƙwace daga na yaron ta nufi wajensa tana faɗin, don Allah Alhaji Yawale ka taimaka min wallahi ƙaddara ce. Kwashe ta yi da mari tare da hankaɗa ta za ta faɗi ƙasa. Yaron nan ya taro ta ya kama hannunta ya nufi motarta yana nuna wa samarin bindiga ya ce, wallahi duk wanda ya ƙoƙarin taɓa ta sai na harbe sa. Tsaye suka yi suna kallon ikon Allah. Motar ya buɗe mata ta shiga ya zagaya ya shiga ya mata key ya fizge ta ya nufi gate, wanda a kusan tare suka fice da motar da za ta kai su Lubna asibiti. Yawale ya ce, Allah na gode maka da ban auri annoba ba. Mijin Saratu motarsa ya shiga tare da yaransa ya nufi gidansu yana kuka. Yau ne ya gane abin da ya saka mahaifiyarsa tun farko ta ce Saratu ba ta mata ba, kar ya aure ta. Ya shiga lallashinta har ta yarda. Ashe ta san abin da ya sa ta ƙi yarinyar nan la'ananniya ce. Yana zuwa gidansu bai ɓoye komi ba, a waya ya kira 'yan gidan Saratu ya faɗa musu tana asibiti. Ba su tsaya tambayar sa me yake faruwa ba suka nufi asibitin. Abin da suka iske ya jefa su cikin tashin hankali ba kaɗan ba. Ana zuwa asibitin aka shiga ba su taimakon gaggawa na a samu a raba matancinsu. Amma duk ƙoƙarin da likitocin suke don a raba su sun ƙi rabuwa. Baki ɗaya matancin nasu ya yi muguwar gamewa. Idan an ce sai an raba su ba shakka mutuwa za su yi. Wannan abin ya firgita duk wani mai imani da jin tsanar lesbian fiye da tsadar da suke jin labarin illarta. Mahaifin Saratu kuka yake yana tsine mata albarka. Ya ce a raba su su mutun kowa ya huta, me ake da irinsu a duniya. Maiduguri. Su Yusuf suna isa Maiduguri, Adam ne da kansa ya zo tarbar su, saboda Yusuf ya kira su lokacin da za su taso a airport. Adam yau farin cikinsa baya ɓoyuwa. Rungume juna suka yi da Yusuf yana masa sannu da zuwa. Yusuf ya amsa cikin sakin fuska. Adam ya anshi Fadima yana murmushi ya ce, "Madam sannu, ya gajiya?" A sanyaye ta amsa suka nufi mota suna tsakiyar tafiya Yusuf ya ce, "Adamu, hotel za ka ajiye ni na huta, gobe zan wuce." Adam yana driving ya ce, "Haba yayanmu, ina garin kamar baka da kowa za ka kama hotel. Allah ya kiyaye. Ai tun da kuka taso na gyara maka masaukinka." Ikram ta ce, "Na gode mijina Abban Tima." Yusuf ya miƙa hannu ya zungure ta ya ce, "Oh Ikram ba kunya." Adam ya yi murmushi. Gidan Adam gida ne mai kyau masha Allahu. Ko'ina a gyare, ƙannensa sun gyara. Ko'ina tare da ɗakin baƙi da yake wajen bakin gate. A nan aka sauke Yusuf, komai akwai a ɗakin. Wanka ya fara ya saka wani yadinsa sabon ɗinki mai shegen kyau, fari. Ya rama sallah ya zauna yana addu'a. Zuciyarsa har yanzu tafasa take, yana ƙoƙarin sakin jikinsa ne sabida ƙanwarsa. Ba ya son ya bar ta cikin damuwa ya tafi. Yana tsakiya da addu'a Ikram ta shigo. Ita ma ta yi wanka ta canza kaya. Basket ɗin abincin ta ajiye tana zama kusansa. Hawaye cike da idanuwanta. Filet ta ɗauka za ta zuba masa abinci ya riƙe hannunta cikin sigar lallashi. Murya a kame kamar kullum ya ce, "Ba za ki daina kukan ba? Ko so kike ya san matsala ta sa na kawo ki?" Kai ta girgiza tana zuba masa abincin. Murmushin ƙarfin hali yayi ya ce, "To bismillah mu ci tare, na san sarai ba ki ci komai ba." Kai ta ɗaga ya janyo filet a dole yake ci yana bata tana ci. Yana mata hira cikin dauriya. Nasiha yake mata da kwantar mata da hankali. A haka Adam ya shigo ya same su yana rungume da Fadima. Shi ma zama ya saka hannuwansa cikin filet ɗin nasu suna ci suna hira cikin nishaɗi. Sosai kuwa suka ci abinci ba na wasa ba. Ko da suka kammala nan suka baje suna hira. Hakan sosai ya saka Ikram damuwarta ta ragu. Yusuf ya katse hira ya ce Adam ya kai su su gaishe da iyayensa. Hakan ya ma Adam daɗi sosai. Suka shirya suka nufi gidan su Adam. Kasancewar yanzu ba gida ɗaya suke ba. Lawisa cikin tashin hankali ta isa gidan su Zinatu. Lokacin tana da 'yan kitso mutum uku, tana shigowa Zinatu ta ce, "Anti lafiya na ganki a rikice?" Lawisa ta ce, "Ina lafiya, taso ki ji." Zinatu ta saki kan wacce take wa kitso suka shiga ɗaki. Lawisa ta ce, "Zinatu kin san me?" Kai Zinatu ta girgiza ta ce, "Sai kin faɗa min." Lawisa ta ce, "Ki raba kayanki da Hajiya Murja. Ashe babbar 'yar iska ce, lesbian take, ita ce ta kore matar ɗanta Yusuf aka laƙa mata ciwon jinnu. Yau asirinta ya tonu, matan da suke baɗala da su sun zo har gida sun tona mata asiri. Har daga Saudiyya mace ta biyo ta don su yi iskanci. Ina wannan Saratun da kike yi wa kitso, wallahi har da ita." Zinat ta dafa ƙirji ta ce, "Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. La haula wala quwwata illa billah. Kai duniya abin tsoro. Kenan duk kyautata min da Murja take akwai abin da take nufi da ni. Allah na gode maka da baka bata ikon fallasa min wace ce ita ba har asirinta ya tono. Amma wallahi har yanzu ina son ɗanta. Sai dai na haƙura, bari na kira Fadil na ce masa na amince don ba zan auri wanda idan na wuce a ce ga abin da uwar mijinta ta aikata ba. Saratu ma na yi mamaki da kika ce tana wannan ƙazamar harkar. Lawisa ta ce, ai cikakken sanin halin mutum sai Allah. Ubangiji ya kyauta. Ni ai wallahi na ma gama sana'ar aikatau.
Kuɗina ya ishe ni jarin sana'a mai ɗan ƙarfi don nan gaba ban san gidan da zan faɗa ba. Zinatu ta ce, na fi kowa murnar rabuwa da ita lafiya ba ta ɓata min suna ba da rayuwa. Yau zan kira Fadil na amshi soyayyarsa. Lawisa ta ce hakan ya yi wallahi. Bari na wuce gida, ai duk kayana na can na yafe ni da gidan har abada. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda.